Karan farko dai tun lokacin da wato dakarun Nijar suka nemi agajin wato gaggawa daga ƙasar Rasha, za a iya cewa yanzu haka dai ƙasar Rasha na yunƙurin taimakawa jamhuriyar Nijar ɗin domin dai kawar.
Neman agajin dai da ƙasar Nijar ta yi wa Rasha shine a daidai lokacin da wa'adin ECOWAS ke karewa a kanta, wanda kuma take tunanin cewa komai ka iya faruwa, kuma wato ECOWAS na iya ɗaukar matakin soji akan Nijar ɗin. Wannan shine babban dalilin da yasa sojojin na Nijar suka nemi agajin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin tsaron ƙasar Rasha, wanda kuma an yi ittifakin cewa wannan ƙungiya za ta dafa wa ƙasar ta Nijar da sojoji da kuma wato jiragen yaƙi domin dai kare kanta daga wancan wato fargaba da ake ciki yanzu haka ana zaman zulumi ne a Nijar ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙaraura domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da neman taimako da agajin gaggawa da ƙasar Nijar dakarun sojojin juyin mulki suka yi wa ƙasar Rasha, wanda kuma ana tunanin cewa yanzu haka dai Rasha ta amsa kiran ƙasar ta Nijar domin tallafa mata da dakarun sojoji, wanda ana ganin matuƙar dai ECOWAS da kuma Faransa suka ce za su yaƙi ƙasar ta Nijar, za su haɗu da wato fushin ƙasashen Rasha da wato ƙasashen da ke neman taimaka mata irin su Burkina Faso da Mali da kuma Gini. Yanzu haka dai dakarun Mali da kuma Burkina Faso suna ƙasar ta Nijar domin dai yaƙi da wato a masu ƙoƙarin farma ƙasar ta Nijar a yayin juyin mulkin da aka gudanar da aka yi wa Muhammad Bazoum. Yanzu haka dai ana tsammanin cewa wato sojojin na ECOWAS sun yi sansani wato a ƙasar Chadi, da su da kuma sojojin ƙasar Faransa ne ke yunkurin wato kawo Nijar taiko. Sai dai kuma wannan taimako da agajin gaggawa da ƙasar Rasha za ta yi wa wato Nijar ɗin ana tunanin ka iya tsorata ƙungiyar ta ECOWAS da kuma ƙasar wato Faransa. Mu zo haka dai za a iya cewa sojojin wato ƙasar ta Faransa da kuma ECOWAS suna wani yanki a ƙasar Chadi. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku akai, za mu kawo muku cikakken rahoto dangane da wannan lamari da kuma agajin da wato Rasha za ta yi wa ƙasar ta Nijar.